Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Amatul Aziz, kashi na 12 na marubuciya Maman Nuru Luda, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. An Kayya da ɗan Juma'a hira suke yi a cikin mota. Ta ce, ni fa ina ganin yarinyar nan ba ta da kai. Ina ji a jikina ba ta da lafiya, ko mutuwar da ta taɓa ta ne ba sani ba. Na yi zaton haka ne ma don wasu abubuwan da take ba na masu hankali ba ne, musamman muka yi la'akari da labarin ta taɓa samun matsalar ƙwaƙwalwa don ta yi ba ta magani. Shi yasa nake tsoro fa. Anti Rukayya ta ce, ya za a yi mu gane abin da ke damunta? An yarda da akwai ƙiyayya kuma ta tsane shi, ba tana zuwa fa tana yin abin da bai kamata ba. Ajiyar zuciya sauke sai karasa cikin ward ɗin. Tana zaune da turba a hannunta tana kama gashinta. Tana ganin su ta saki murmushi ta ce, sannun ku da zuwa. Anti Rukayya ta ce, tunda haka kike so ki dinga ganin mu muna sintiri a asibiti ba? Murmushi ce ta ce, ba haka ba ne wallahi, ban ji daɗi ba ne. Shine na ce a samun ruwa. Suka ce ai mun ga alamu. An jima na zama kiran abokin aikinsa da suke makota da Ahmad shigo ya ɗauka. Muryar soja ya ji a kasalanci ya ce, kuna ina? Ka san wayata ta ƙone a ran wannan ne. Muna asibiti ne. Ahmad ne ce, subhanallah, ba dai ita ce ba lafiya ba? Ya ce i, ita ce oga. Yanke waye. Tana jingine da gadon Ahmad da shigo riƙe da leda. An Turkayya ce ta gaishe shi ba tare da ya kalle ta ba, idanuwansa na kan Ahmadu. Ya ce, lafiya lau. Miƙewa da suka yi suka fita, ya karasa ya zauna a plastic chair. Kan shi mugun ciwo yake masa. Ga wani jiri da yake ji, baya son wani damuwa. Dan shi kaɗai san abin da ya yi asara. Yana zama ta kwanta ta juya mai baya ta saki kuka wanda ya daki zuciyar shi, ya kura bayan ta da gashin ta ido. Zai yi magana sai kuma ya shiru, yana jin kansa na neman tsagewa. Cikin kuka ta ce, ka yi haƙuri, ni ban taɓa cewa ka bani matsayin matarka ba, ni kawai ina jin daɗin yi maka hidima ne, shi yasa har yanzu nake zaune da kai. Kuma na yarda zan baka kula har ƙarshen rayuwata don ina jin daɗin haka. Ban kai in zama matarka ba, ba ni da wayewa, ba ni da digiri, ba ni da class. To me zai sa yi mafarki in kai kaina inda ban kai ba? Ahmad, kafi ni kyau, tsabar muni na baka son ganin fuskata, ni dai kawai na fi son ka rufin asiri, ka bar ni a matsayin house girl ɗinka. Ban san ka sa mun tsanar da zaka so kashe ni ba tare da ka yi la'akari ni kaɗai mahaifiyata ta haifa ba. Irin haka ai da takarda ka bani ka sake ni na koma gida da zai fi mun. Ta ƙara fashewa da kuka. Jikin shi ne ya mugun sanyi, ga wani ɗaci da ya ziyarci bakin shi. Shi bai taɓa tsintar kanshi a irin wannan yanayin ba. Ya ce, ki juyo ki kalle ni mu yi magana. Kin juyowa ce ta ƙara saurin kukan ta, ya mike kuma inda ta juya fuskar tata. Ya kai hannu kanta. Wani laushi ya ji, cikin dabara ya ja sai ya ga mata ne. Ga ma taushin suman nan. Limshe idon shi shi fa bai gane ita ce suka taɓa haɗuwa a mall ba. Ɗin kallon shi ta yi, ya ce, waye ya ce miki ke ba matata ba ce? A ranta ta ce, au ya mance. Kallon shi ta yi, ya jinjina mata kai ya ce, zancen munin da kike yi ai ni ban ma taɓa ganin macen da ta fi kyau ba. Amma na san ne miki abubuwa marasa daɗi ba, don girman Allah ki yafe mun. Wannan matsayin nake samu ba ke matata ce, an ɗaura mana aure, me yasa kike magana haka? In kuma kika yarda da magana Hadiza mata baki min adalci ba. Saboda ni ban taɓa wani haɗa kai da ita a wani abun ba. Na ji abin da ban taɓa ji ba, ki bani dama amma ya miki gurbin darta ko mafinsa. Ta kalle shi da sauri ya murmushin gefen baki ya jinjina mata kai. Hararar shi ta ya ja mata hanci ya ce, ni kike harara ko? Ta ce, da kai da matarka kun yi sanadin da aka samu ruwa. Ya yi dariya ce, to me zaki mana? Ta ce, ko zan ko baka mamaki. Ya ce, to wani mamaki zaki bani? Gyara kwanciya ce ta ce, da sauranka. Murmushi ya ce, yarinyar nan dama kina da baki haka ban sani ba. Lumshe ido ta yi, ni dai ina nan tare za mu kwana. In kasa in tsare tun da dai an ce mu muka yi sanadin wannan rashin lafiya. Hira suka fara yi, ya mamance da wasu antarkayya da suke waje.
Dama dan Juma da ya ga an ɗau lokaci bai fito ba, sai kawai ja matarsa suka bar asibitin. Na alamu sun nuna nan za su kwana. Dariya sosai take yi, ta ce, "To sai kuka yi ya?" Ya ce, "Kin san Allah wannan mutumin akwai kes, ni fa na ba shi 2000 kai in mun je wurin ya goyi bayana. Muna zuwa abokina ya bashi kaza, sai ya dawo min da kuɗi na, ya ce riƙe tsiyarka, ga kaza na samu." Ta ce, "Ka ce yan gidanku suna son abinci." Ya ce, "Gaskiya kowa a titi ne, ai ni ma inda kika fara burge ni kenan, ashe dai ina da kyakkyawan mata irin ki, nake ta wahalar da kaina." Ta ce, "A ba ruwa na, ka daina zuga na, har wani iya girki ne." Kama hannun ta ya ce, "Allah ya yi wa wannan hannun albarka sweetheart, ina son shi sosai." Ta kalle shi da murmushi, sai kai fuskar shi daidai tata. Ya ce, "Baby, ina so mu shaƙu sosai, mu zama 'yan uwan juna, ki manta baya mu fuskanci gaba." Ta saka mai murmushi tare da limshi ido, kawai sai ya rungume ta. Wani abu ne yake taso mata daga ƙasa zuwa sama ya tsaya mata a zuciya. Zuciya tana ingiza ta da ta kashe shi kawai ta huta, ganin cin amana ne ga darta. Sai dai bata hana shi ba. Har ya janye jikinsa yana mata murmushi, ita ma murmushin ta tana nuna mai ba komai a ranta. Haka ya ci gaba da bata labarai har bacci ya awon gaba da ita. Ya kura mata ido sannan ya tashi shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala ya tada sallah isharan shi fes. Washe gari da asuba aka sallame su. Ta ce, "To yanzu ina za mu je tun da gida ya ƙone?" Ya ce, "Hotel, sai dai ka je kai kaɗai, ni zan tafi gun Anti Rukayya gaskiya. Kar mu yi haka da ke, ba zan iya bacci in ba kya kusa da ni ba." Ta ce, "Ka ce abun har ya kai haka?" Ya ce, "Ya ma wuce nan, please ki bi ni." Mishi ta ya kama hotel suka shiga, ya zauna a bakin gado tana karewa ɗakin kallo. Ya duka a gabanta ya kama hannunta. A baya abubuwa marasa daɗi sun faru da an har na kalli ƙwayar idonki sai yanzu kunyarki ta lulluɓe ni, sai rasa ta inda zan fara baki haƙuri baby. But ina son ki sani yanzu na fada soyayyarki. Tun kan in ga fuskarki na fada tarkon sanki, please ki yafe min. Tashi ce ta karasa center table ta ɗau wani glass cup ta buga da ƙasa ya tarwatse. Miƙewa yana kallon ta. Ta ce, "Za ka iya gyarawa?" Cewa ya ta ya zan iya gyarawa bayan duk ya tarwatse? Ta ce, "Ba za ka iya gyara shi cikin mintuna ya koma daidai ba." Kallonta ya ce, "Me kike nufi ne?" Ta ɗau ɗaya daga fasashen kwalbar ta damƙe a hannunta da sauri ya kanta ganin jini. Ta ma ba shiri ta saki kwalbar tana kallon sai murmushi. Ta ce, "Kaga inda wannan kwalbar ta tarwatse, to haka ka tarwatsa ni soja. To akan me kake bani haƙuri?" Amatu, ya kike wani irin zance ne? Me kike nufi? Dariya ta kyalkyale da ita. Ta ce, "Baka ma gane abin da nake nufi ba. Ku maza daga mace ta dan sake muku fuska sai ku ɗau son ku take yi. Ni aka ce maka son ka nake? To ba son ka nake yi ba." Cikin wani irin ruɗa ya ce, "Kin gama da ni, me yasa sai yanzu ki nuna mun ba kya so na bayan kamar so na kike?" Tsaki ce ta ce, "Bari in yi wanka, jiki na tsami yake yi, ka san fa sallamo na akai daga asibiti." Tana faɗin haka ta shige ban ɗaki. Zama ya bakin gadon ya faɗa duniyar tunani har ta fito daga wankan ɗaure da tawul. Ta jika sumarta da ruwa. Ƙura mata a ido yayi. Ta ce, "To ban da kayan sawa, ya za a yi kenan?" Ya miƙe ya ƙarasa inda take tana tsane ruwan sumata ta bayan rungume ta murmushi sai ta ce, "Ya dai?" Dan Allah Amatu, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri please, na haɗa ki da Allah. Ta ce, "Ina fushi da kai ne? Ni ai ban yi sanya fushi da kai ba. Ni ɗin banza." Ta ƙare da murmushi. Ya ce, "Ni na rasa gane kanki. Kin isa da ni har kin wuce ai, please ki daina faɗo maganganun da ban san kansu ba a kaina." Amatu ta ce, "Haka ne, kaga na fara jin sanyi kuma bana son na mai da kayan da na cire. Yanzu ya za a yi? Bari in je gidansu dan Juma ya bani kayan matarsa in zai miki, saboda bani da ATM. Ni kaina kayan jikina sun ishe ni." Tabe baki ta yi, ya ce, "Baki ce komai ba." Hararar shi ce ta ce, "To me kake so in ce? Wai me zai hana ma mu tafi daga nan ne? Ka san fa akwai matarka." Shiru yayi na wasu 'yan mintuna, ta miƙe ta haye gado ta ja farko don sanyi take ji sosai. Ganin haka ya kashe AC ya ce, "Ga nan insha Allah yanzu zan dawo." Yana faɗin hakan ya fita, ta miƙe da ƙyar ta rufe ƙofar ta kwanta. Bayan kusan awa ɗaya ta ji kwankwasa, ta san shine ta share shi. Tun yana buguwa hankali hankalin shi ya tashi ya fara girgiza ƙofar kamar zai ballata.
Yana Amatu ki buɗe ni ne. Tashi ce ta je daidai ƙofar ta ce waye ni ban ɗau murya ba. Amatu dan girman Allah ki buɗe ga kayan. Tsaki ta koma ga ta ce ai sai kai malam. Yana tana faɗin hakan ta ja bargo. Ahmad ya rasa ina zai sa kansa kamar ya saki kuka, me yasa sai da ta ga ya fara santa za ta yi mai haka. Salati kawai ki ran shi. Dole ne fa ya kama wani ɗakin. Cikin ikon Allah ɗakin kusa da ita aka bashi. Bayan kwana biyu da faruwa hakan ne ya samu wani gida wanda ya kama wa Amatu, nan zai koma ya fara gyara shi. Ta da gobarar ta faru bai sa Hadiza ida ba, ya kira ta bata ɗauka ba, ya kira gidansa an ce bata zo ba. Abin yana ba shi mamaki sosai, dan tunda suka zo Lagos sai kawa kenan kuma ya ga canjawarta. Yana fata dai Allah sa ba wani mugun abin suke ba. Tunda aka yi gobarar bai je aiki ba, yana ta cuku-cukun neman gurin zama sai ya tuna da wannan gidan. Haka ya je ya fara gyara shi. Gidan ya kyau sai dai har rama ya yi don ya kasa ganewa Amatu. Yau ta yi mai dariya, gobe ta daure mai fuska, sai duk ya damu duk ya laushi kamar ba shi ba. Yau yake addu'ar ta amince su da gidan da zama su buɗe sabuwar rayuwa. Da adamu yake fargaba ta lulluɓe shi. Ya ɗau waya idan na momi kira ko zai samu sassauci a gunta. Duk kunyar ta ma yake ji dan a kwanakin bayan ta kira shi baya ɗauka. Har ya cire rai da za ta ɗauka ya yi sallama, ya ji sallama ta shiga kunnensa. Soniya kuke ya kuma Lagos ɗin kwana biyu ba mu waya ba. Ina ta cewa ko lafiya. Ita ma lambar ta bata shiga, kuna dai lafiya ko? Alhamdulillah, gobara ce dai da muka yi a gidanmu. Ya ce subhanallahi, garin yaya son? Ya ce gas ne a kicin. Wato alhamdulillah idan mun fita sai dai ba mu tsira da komai ba sai kayan jikinmu. Ki yi haƙuri ban faɗa miki ba ne gudun kar hankalinki ya tashi. Ta ce to alhamdulillah tunda kuna lafiya, ina take ba ta waya. Shafa kai ya cikin ina ce momi dama na ce ba wani ɗan saɓani ya shiga tsakanin mu, to ne mata laifi tana gun wani abokin aiki na, yanzu mun samu sabon gida. Ta ce ba za ta koma ba, ita gida za ta dawo. Momi please ki taimake ni ki sa baki ta dawo gidana don girman Allah. Momi ta ce me ya faru ne haka da har za ta ki tafiya gidan aurenta ta zauna da wasu? Momi don girman Allah ki sa baki, na ce mata ta kwantar da hankalinta, ne mata alkawarin ba za a sake samun matsala ba. Momi ta ce faɗa min gaskiya son, Amatu ta mance mutuwar Umar kuwa? Dan shiru yayi. Momi ta ce ka faɗan gaskiya. Ya girgiza kai kamar tana ganin shi. Momi ta lura akwai abin da yake boyewa, ta ce ta ya za mu yi magana da ita? Ya ce zan tura miki lambar matar ɗan Juma za ta bata wayar. Ta ce oke, ya yi wannan aikin banza ne, ya za ana son zama ya ci gaba kuna mai da kanku baya. Ganin momi ta hasala ya sa cewa momi please karki mata faɗa, ta fi ni gaskiya. Yanke wayar momi ta yi, ya miƙe yana zariya a falo, shi fa tsoron Amatu yake sosai. Amatu na zaune da Anti Rukayya tana cin tufa. Wayar Anti Rukayya ta ɗaukara. Amsa sallaman momi ta, momi ta ce an wuni lafiya yaran? Ta amsa mata da alhamdulillah, da wa nake magana? Na Allah ina Amatu Aziz, in tana kusa ba ta waya. Ni ga mata wayar Anti Rukayya ta amsa ta ce wace ce? Momi ta ce ni ce. Amatu ce ta saki tana momi na yi kewarki sosai. Momi ta ce ni fa ba ruwana da ke tunda ke baki san kaddara ba. Ashe duk wannan tsawon lokacin rashin hankalinki da kike kenan kina yi, gaskiya kin bani kunya. Ashe dai ban isa da ke ba, to tunda kin nuna ban isa da ke ba ki duk inda kike so. In kin ga dama kar ki koma inda ya samo miki ta zama a gidan mutane tunda sun fi mu. Kuma yanzu ba sai an jima ba zan je in sanar wa ummin taki, in sanar mata kin bijire wa umarni na, za ta yi magana. Momi ta yanke waya. Hawaye ne ya sako mata, ta goge da fahan da ta kalli Anti Rukayya da ke neman ƙarin bayani. Zama ce ta ce yanzu da abin na Ahmad ya mun ba a gani sai dan kawai na ke bin shi sai a rufe ni da faɗa, ba za a tambaye ni me ya faru ba. An yi min adalci kenan anti. Rukayya ta ce ke ma ke ce da ɗacin rai, an baki haƙuri kin ki haƙuri, ya kike so a yi da ke? Cikin kuka ta ce na yarda zan tafi amma wallahi sai ya gwammace da ban dawo ba. Dole ne ana auren dole ne, na ce ba na so, na ce ba na so. Wannan wace irin masifa ce? Shigewa ɗaki teku sai ga ta ta dawo. Da ya karamar jakarta. Anti Rukayya ta ce ki bari in yayanki ya da kai ki ko. Zama ta yi don bata san inda ya koma ba. Tana ta ɗacin rai, zuciya na ƙona, ta dinga girgiza kafa.
A haka har ɗan Juma ya dawo ya same ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.